العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shine darasi na 135 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 22 ga wata Al-Muharram, hijira na da shekara 1446, daidai da 27 ga watan 7, miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin babun nafaqat, babin da yake bayani game da hukunce-hukunce na ciyarwa. A yau za mu tashi kan hadisi na 11 a wannan babin. Malice an Umara radiyallahu an, an karɓo daga Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu, cewa shi Umar, kataba, ya rubuta saƙo, ila umara'il ajnad, zuwa ga shugabannin mayaƙa, mujahidai, shugabanninsu. Ya rubuta wasiƙa zuwa ga jagororinsu, fi rijalin, game da sha'anin waɗansu mazaje, ghabu an nisa'ihim, waɗanda suka ɗauki lokaci ba su gurin matansu, an ya'khudhuhum bi an yunfiqu aw yutalliqu. An ya'khudhuhum, su riƙi waɗannan mayaƙan, bi an yunfiqu, ta ɓangaren cewa ko dai su ciyar da matansu, su rinka aiko musu ci da sha, aw yutalliqu, ko kuma su rabu da waɗannan matan. Fa in tallaku, in kuma sun sake su, to ba'athu bi nafaqati ma habasu, sai su aiko abincin watannin da suka yi ba su ciyar ba, ko bayan sun yi saki, to abin nan da ba su ciyar ba na watannin da suka gabata su aiko shi. Akhrajahu Shafi'i, al-Imam Abu Abdullahi Shafi'i rahimahullah ya rawaito wannan hadisi, thumma al-Baihaqi, sannan al-Imam al-Baihaqi, bi isnadin hasanin, da isnadi wanda yake kyaukyawa. Kina wannan hadisi abin da yake nunawa, ko kuma wannan asari abin da yake nunawa, idan mutum ya yi balaguro ya bar matar shi, to ciyar da ita da shayar da ita baya sauka daga wuyan shi, zai ci gaba da ciyar da ita. Kuma koda bayan ya yi wannan lokaci ya aiko da takardar saki ko ya aiko saƙon saki, to duk watannin da ya yi ko shekarun da ya bai ciyar ba, za a lisa hawa mai su, saboda daman ai haƙƙi ne da ya rataya a wuyan shi, kuma sakin da ya bai kada wannan haƙƙin, da haka sai ya ramka wannan haƙƙin da ya rataya a wuyan shi. To kaga wannan asali ma mutane da suka je jihadi, wanda amfanin musulunci da musulmai suka je yi, to ballantana wanda watakila balaguro ne kawai na amfanin kanshi ko abin da ya kama da wannan. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa, ko wannan asari yana nuna irin yadda jagororin musulunci da musulmai suke kula da haƙƙin talakawansu, wanda wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata ko ya wajaba shugaba ya sa ido a kai, ya zamanto ana kula da haƙƙin talakawa. Idan an samu miji ya danne wa mata haƙƙi, to sai a ƙwato mata haƙƙinta. In an samu uba ya danne haƙƙin mata ko abin da ya kama da wannan, ko makwabci da makwabci, ko abokai guda biyu, ko 'yan kasuwa biyu, to sai a kwato ma mai haƙƙi haƙƙin shi. Wannan asarin wanda ya rawaito shine Ash-Shafi'i. Ash-Shafi'i sunan shi Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, yana daga cikin shahararrun malaman musulunci, wanda gare shi ne ake jingina wannan mazhaba ta Shafi'iyya. Kukan ji akan ce mazhaba ta al-Imamu Malik, sai a ce Malikiyya ko.
Wace mazhaba ta al'imam Abu Hanifa, wanda su ne 'yan Hanafiya, ko kuma mazhaba ta 'yan Shafi'iyya, su ne mazhabar al'imamu Shafi'i, ko a ce mazhaba ta Hanabila. To ita mazhaba ba ɗaya take da ɗariƙa ba. Ɗariƙa daban, mazhaba daban. Kuma mazhaba ba ɗaya take da ƙungiya ba. Ita mazhaba abinda ake nufi da ita kawai shine wani daga cikin manya-manyan malaman musulunci wanda ya karatu, ya fahimci musulunci da ƙur'ani da sunna, ya zauna ya karantar da al'umma, ya yada ilimin shi, ya yada fatawoyi, ilimin shi ya samu karbuwa, kuma ya zamanto ya samu ɗalibai masu ƙoƙari da himma wanda suka yi ta yada wannan ilimi nashi. Sai ya zamanto mutane na aiki da fatoyin shi da fahimtar shi wajen ibada da addini da bautar Allah. To sai a ce waɗannan suna bin mazhabar wani, wato suna tahiya kan tsari na fahimtar malam wani. Kawai wannan shine mazhaba. Da haka zaka ga da al'imam Abu Hanifa da al'imamu Shafi'i da al'imamu Malik da al'imamu Ahmad, waɗannan dukkansu tahiya ta ɓangaren aƙida da addini guda ɗaya ne, musamman a babin al'asma wa sifat ba su da bambanci. Dukkansu malamai ne na sunna, amma ta ɓangaren ilimi da fahimtar matsaloli ra'ayinsu yakan sha bamban, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, kuma kowanne yana da ɗalibai. Kuma in ka dubi tahiyar ma kusan zaka ce makaranta guda ɗaya ce. Tunda in ka dubi al'imamu Malik, na farko su shine Abu Hanifa. Abu Hanifa yana gaban al'imamu Malik, to mai bi mishi shine al'imamu Malik. Al'imamu Malik kuma shi ya karantar da Shafi'i, kenan kaga Shafi'i ɗalibin shi ne. Shi kuma Shafi'i shi ya karantar da Ahmad ibn Hanbal. Kuma asalin mazhabobin nan guda huɗu ba wai su kadai bane guda huɗu, mazhabobin suna da yawa. Imamu Tabari mai tafsiri yana da mazhabar shi, Al-Layth ibn Sa'ad yana da mazhabar shi, yan Zahiriya suna da mazhabar su, Al-Thawri yana da mazhabar shi, Al-Auza'i yana da mazhabar shi. Sai dai da yawa daga cikin waɗannan mazhabobin makarantunsu sun mutu. Mazhabobin da akwai yanzu wanda ake koyan ilimin addini da fiqh ƙarƙashin su galibi mazhaba ce ta Imamu Malik. Kamar yanzu ka ɗauka irin nan Afirka ta Yamma, ko ka ce Al-Maghrib al-Arabi, su Libya, Tunisia, su Algeria, har su Mauritani, su Niger, Mali, Nigeria, wannan galibi a fiqhu akan mazhabar Malikiya ake. Shi ne wannan littafin da ake karantawa, wani me ake cewa Ahlari, Al-Akhdari, Ishmawi, Iziya, Risala, Mukhtasar Khalil, Mudawwana da makamantansu, su Ashalul Masalik, su Aqrabul Masalik da makamantansu daga cikin littafai wanda ake koyan addini da su. To waɗansu ɓangarorin kuma sai ka isko mazhabar Shafi'i ake aiki da ita. Kamar yanzu misali irin ƙasashen su Yaman, wani ɓangare na Yaman za ka isko mazhabar Shafi'iyya suke aiki da ita. Ko ko in ka ɗauka irin su Saudiya, su kuma mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal suke a kai. In ka ɗauka abin da ya shahi irin ƙasar Indiya da sauran wurare irin su waɗansu yankuna na Pakistan da makamantansu ɗin nan, sai ka isko su kuma suna aiki da mazhaba ta al'imamu Abu Hanifa. Waɗannan su ne mazhabobi. Amma ɗariƙa ita aƙida ce. Wani ne kawai zai zauna ya ƙirƙiro wata hanya wadda ta shahi aƙida, ya ce kuma ga sharuɗin shiganta. Kaga Malikiya ba ta da wasu sharuɗin da za a ce sai ka cika su, sai ka yi arwalla, sai an baka wuridi kaza wanda za ka rinka yi kullum da safe sannan ka zan ɗan Malikiya. Amma ita ɗariƙa wani ne ke zauna ya ƙirƙiro abun shi kuma ya sanya mata sharuɗa, kuma baka shiga sai an baka ita. Kamar yanzu Tijjaniya, baka iya shiga ka je kai ba Tijja, sai an baka ita, kuma za a ɗora ma nauyi wanda za a ce wuridi kaza za ka rinka yi, kuma ƙafa kaza, kuma a lokaci kaza. To kaga wannan ita tahiya ce ta biɗa. Haka ƙungiyoyi, ko dai na ɓangaren aƙidu ko ƙungiyoyi da irin salon ƙungiya da aka sani yanzu, a ce ga jama'a kaza, shugaban da shine wane, Secretary general shine wane, wane shine kaza, wane shine kaza. Wannan shi ba abu wanda musulunci bai san shi ba, daga baya ne aka kirkiro shi. Kuma duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da suka raba kan musulmai. Kowa ya tashi sai ya kirkiro wata ƙungiyar shi ya zama shugaba, wannan ma ya kirkiro, wannan ma ya kirkiro, wannan ma ya kirkiro, sai ga duk an karkasa musulmai. Amma da za a haƙura kowa ya bi kawai, ka bi Ƙur'ani, ka bi sunna kan tsarin magabata, irin addinin da sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, tabi'ut tabi'i da suka yi, kowa ya yi wannan, a raba mutane da ƙungiya. Mutum zai zo ya kirkiro hanya daga baya, amma ya ce wai in baka bi ba za ka tsira ba. Shi kuma kamin a yi shi an yi shekaru dubu da wani bana musulunci. To amma kuma za a ce wai in za ka yi musulunci sai ka biyo ta hanyar shi. To wannan da a taƙaice shi da Imamu Shafi'i wanda ake jingina mishi mazhabar Shafi'iyya. To Shafi'i ya rawaito wannan hadisi ko wannan asari, thumma al-Baihaqi, haka al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi. Al-Imam al-Baihaqi yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, musamman zaka yi sa cikin wanda suka zo daga baya. Yana daga cikin waɗanda suka yi ma mazhabar Shafi'iyya hidima ta ɓangaren ƙoƙarin rawaito hadisai da tattaro hadisan da ke kare hujjoji na ainihin mazhabar Shafi'iyya ta ɓangaren hadisai, kamar irin ƙoƙarin da Ibn Abdulbarr ya yi ma mazhabar Malikiyya ne wajen yi ma Muwatta sharhi. Da haka Albayhaqi yana da littafai irin su Sunanul Kubra, wanda yana daga cikin manya-manyan littattafan da suka tara dalilai na ainihin hadisai wanda ake ibada da su. To sun rawaito wannan bi isnadin hasan, da isnadi wanda yake kyaukyawa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah annahu qala, Abu Hurairah yake cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, indi dinarun, ina da wani dinari wanda nike so in yi sadaka da shi, in sa shi a hanyar Allah. Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi anfiqhu ala nafsika, a wannan dinarin ka je ka ciyar da kanka. Tunda a zahirin maganar shi za ka iya fahimtar cewa kamar ɗan dinari guda ne gare. To kaga tunda ɗa guda ne, to shi ma yana buƙatar ya ci, yana buƙatar ya sha. Sai aka ce to je ka ciyar da kanka wannan ɗan dinarin. Ƙala, sai ce indi akharu, ina da wani na daban da ba wannan ba. Ƙala, sai ce to anfiqhu ala waladika, je ka ciyar da 'ya'yanka da wannan dinari. Ƙala ce indi akharu, ya ce ina da wani kuma. Ƙala ce anfiqhu ala ahlika, ka ciyar da iyalinka. Ƙala ce indi akharu, ya ce ina da wani na daban kuma. Ƙala ce anfiqhu, ka ciyar da shi ala khadimika, akan mai maka hidima. Idan kana da bawan da yake ma hidima, ka ciyar da shi, ko kana da ɗan aiki da ke ma aiki, ka ciyar da shi. Ƙala ce indi akharu, ya ce ina da wani. Ƙala ce anta a'lamu, to yanzu kai ka hi sanin wa za ka bashi. Tunda an gama da cikin gida, an gama da 'ya'ya, an gama da mata, an gama da masu aiki a cikin gida, to yanzu in an hita wajen gida, to anta a'lamu, kai ka hi sanin waye cancanta ka bashi. Yace akhrajahu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya rawaito wannan hadisi din, wal lafzu lahu, kuma wannan lafazin na al-Imam Shafi'i ne a riwayar shi. Wa Abu Dawuda, haka al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi. Wa akhrajahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim, sai dai su da suka rawaito shi bi taqdim az-zawjati ala al-walad. A riwayar su an gabatar da ciyar da mata akan ciyar da ɗanka. Wato da ya ce ina da wani ina da dinari, sai ce ciyar da kanka. Ya ce ina da wani, a riwayar Nasa'i da Alhakim sai ce to ka ciyar da matarka. Ya ce ina da wani, sai ce ka ciyar da ɗanka. Sai ɗa ya zo mataki na uku. Amma a riwayar Shafi'i, bayan ya ce ina da dinari, sai ce ciyar da kanka. Ya ce ina da wani, sai ce ka ciyar da ɗanka. Ya ce ina da wani, sai ce ka ciyar da matarka. Sai zamanto matar ya kawo ta a mataki na uku. Kun san ɗanka akwai lokacin da ciyar da shi ba dole ba ne, amma matarka ba lokacin da ciyarwa take faɗuwa a kanka, matuƙar dai tana nan kan tsarin ka'idar matarka.
Amma ɗanka idan ya zan baligi, ya kai inda zai iya ciyar da kanshi da ɗaukar ɗawainiyar kanshi, to ci gaba da ciyar da shi ba dole ba ne. Sai ka ce mishi ya ɗauki hauya ya je ya yi noma ko shiga kasuwa, kai ma ka nemo. A fahimci wannan? Saboda ya kai matakin da zai iya riƙe kanshi. To amma ka ga matar kawa sai ta mutu kana zuba mata. Yawa, ko kai ka mutu ko ita ta mutu, nauyin bai sauka. An gane wannan? Kamar yadda akwai lokacin da ciyar da matarka ya yi zama wajibi akan kan ciyar da mahaifiyarka. Wata sabuwa ko? To bari in yi bayani, kar ka ɗauki maganar a haka. Babanka yana da rai kuma yana da ikon aiki ya ciyar da mahaifiyarka. Da kai da shi a lokacin, wane ne ciyar da ita yake wajibi a kan shi? Shi uba. To kai kuma kana da taka matar, to kowa ya riƙe gidan shi kenan. Kai wajibi ne ka ciyar da taka, shi ma wajibi ne ya ciyar da tashi. Amma haƙƙi na tsakanin uwa da ɗa, wannan yana nan bai sauka. An fahimta? Ta ɓangaren ka kyautata mata da gwargwadon ikon ka da ƙudurarka da aikin da Allah ya sare ma, da yi mata biyayya da kyautata mata. An fahimci wannan? Yawwa. Kenan abubuwa akwai lokacin da hukuncin yakan sha bamban daga wani lokaci zuwa lokaci. To amma kuma wannan ba hujja ba ne ka ce tunda tsoho yana da rai ba ruwana da tsohuwa kenan. Ba haka muka ce ba fa. In ka fahimci haka kuma kai kuskure. Yawwa. Ya ce wa akhrajahu an-Nasa'i wal Hakim bi taqdim az-zawjati ala al-walad. Sannan wannan hadisi malamai suka ce yana nuna cewa idan kana so kai aikin alheri, ka nemi waɗanda suka san hanyoyin alherin sai ka tambaye su. Misali, kana da kuɗi wanda kake so ka yi ma addini aiki, to sai ka nemi shawarar masu gudanar da harkokin addini. Sai ka samu misali, ko da ba kuɗin zaka ba mutumin ba, kana da kuɗi misali, sai ka samu wani malamin da ka yarda da imanin shi da tsoron Allahn shi da addinin shi da ilimin shi. Sai ka ce a yanzu ina da miliyan 10 a ƙasa, mi kaga ya dace in yi da su? To kaga shi da yake cikin harkokin gudanar da addini ya san a yanzu ina ne addini ke buƙata. Sai ya ce ma misali akwai unguwa kaza ba su da masallaci, je ka gina musu. Ko misali akwai unguwa kaza ba su da makaranta, je ka gina musu. Ko misali akwai guri kaza ba su da rijiya ko ba su da ruwa, je ka ainihin sa musu. Ko kuwa unguwa kaza suna da masallaci amma masallacin yana buƙatar gyara. Ko kuwa akwai ƙauye kaza ba su da malamin da ke karantar da 'ya'yansu, ɗauki wani ɗalibi ka aje shi a can garin, ka rinka biyan shi ya rinka karantar da mutane. To rishin yin shawara irin wannan shi ke sa sai ka ga mutum ya bar ga wurin da adda lada mai girma, ya je yana abin da ladar shi bata kai wannan ba. Kamar yadda ta baku misali da masu zuwa ƙauye su kwaso dangin su ta kai su hajji, sai ka je ka ɗauko mutumin da ko Fatiha bai iya ba, ka biya mishi hajji, kuma shi dama hajji ba dole bace a kan shi. An fahimta? Maimakon ka zuba mai miliyan 3, miliyan 4 ya je ya aikin hajji, a garin ana zaune da jahilci, sai ka je ka samu wani malami ka ce ina son ka zo ƙauyen mu ka zauna ka yi shekara 3, duk wata zan baka shika 100, ka tara yara, ka tara dattijawa, ka rinka karantarwa, kana wa'azi, kana wayar da kai tsawon shekara 3. A lokacin kaga mutane abin da yake farilla na ainihin ɓangaren tauhidi, sanin haƙƙin Allah da sanin haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, sanin tauhidi, nisantar shirka, fahimtar sunna, nisantar bid'a, koya musu tsalki, arwalla, wankan janaba, yadda ake sallah, yadda ake taimama, a tsawon shekara 3 zai iya koya musu wannan. To bayan wannan kana so duk kwashe garin ka kai su hajji, saboda suna da fahimtar addini. Amma wani kawai ka kai shi yawon buɗe ido ne yake kallon Ka'aban ma sai ya hana shi dawafi. Ba a yin irin wannan? Ana yi, ana yi. Ko ka zo ka isko waɗansu sun shagaltu da duk in mutum ya samu kuɗi masallaci kawai yake ginawa. Sai ka isko kusan duk kwana akwai masallaci, duk kwana. Duk wanda ya je ya samu kuɗi to yana so ya samu independence shi ma a masallaci, sai masallaci bakin gidan shi.
Wannan ma ya zo yayi, wannan ma ya zo yayi. Alhali masallatayya guda biyar ɗin da ke unguwar ana iya game su a yi su masallaci guda, kuma ya isa. To amma ka yi masallaci, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, amma duk unguwar ba makaranta. Ba kai hikima ba, ba kai hikima ba ko kaɗan. Ko wani lokaci zaka ga yana buƙatar ka tallafa ma waɗansu, ana buƙatar ka tallafa ma waɗansu ne su yi karatu. Ga wani maraye, mahaifin shi ya rasu, a unguwarku kuma yake, baban shi ba mamaki masallaci guda kuke sallah, amma yanzu ya rasu, kuma bai da wani ƙarfi kamin ya rasu, ya bar mace da 'ya'ya suna ta wahala. Akwai kuɗaɗen da maimakon ka je ka biya ma wani misali aikin hajji wanda ko aikin bai iya ba, to waɗannan yaran da zuwa za ka yi ka ɗauki nauyin iliminsu da karatunsu da abincinsu ko da tsawon shekara 3 ko 5, sai ya zamanto ka gina al'umma. Ko ka ɗauki wani yaro ka kai shi makaranta, ka ce wannan yaron na ɗauke mai nauyin karatu har zuwa ya gama har da Ƙur'ani, sai ya zamanto waɗannan yaran tarbiyyar su bata lalace ba, an gyara al'umma. To amma mutum yana da kuɗi kawai sai ya ce, a to tunda kuɗi na nawa ne, me ne in tambayi wani mi zan yi da kuɗi na? To shi ke sa sai kai ma kanka hasarar dukiya mai yawa, ma'ana dukiya ta ɓangaren me? Ta ɓangaren lada. Akwai lokacin da yunwa ta yi ma al'umma yawa, akwai lokacin da ka ba su abinci ya yi falala, ka ce za ka je umara. Akwai lokacin da ka je ka yi wannan umarar, ga yunwa a garin ku, ƙara ka tsaya ka ciyar da mutane. Wani lokacin ka je umarar, wani lokaci kuma in akwai buƙatar abinci sai ka tsaya ka ciyar da mutane, sai ya zamanto ka rayar da al'umma. Amma mutane ba su da fiƙihu na ainihin ciyar da dukiya. Kuma daga cikin abin da ya kawo wannan, ko galibi malamai da kansu ba sa son yin bayani game da sadaka ko ciyar da dukiya ko zakka, don kowa yana tsoron in kai bayanin zakka a ce yana so a bashi ne, ko kana tsoron in ka zo kai bayanin cewa in mutum zai aikin alheri ya kamata ya tambayi shawarar malamai, za a iya fahimtar cewa kana so ne a rinka kama kuɗi da dukiya. To kuma akwai masu irin wannan tunanin cikin al'umma, akwai masu irin wannan tunanin wanda da sun ji kana irin wannan sai ya ce a kawai so ne kake a rinka zuwa gurinka ana baka kuɗi. To kuma wannan shuru ɗin ci gaba da shi illa ne, saboda yana ta shewa al'umma cikin matsala. Musamman wani lokaci abin da ke ƙara tsoratar da malamai, sai ga yanzu mutane na son gaugawar tugumar malamai. Yanzu akwai wanda addinin da kake magani yake kuɗi ne ake baka, sai ka rasa irin hankali ne ga mutane. Mutum ya ga kana addini, kana ibada, musamman ya kana da ƙoƙari, sai ce kai, wannan wahalar wallahi ba a banza, akwai dai wani abu a ƙasa. Kun san kowa so da yawa mutum kana hukunta mutane ne da irin yadda kai tunaninka yake. In kai ka ɗauka ba iya wahalar da kai ai addini sai da kuɗi, in ka ga wani na yi sai kai tsammanin kuɗi ake bashi. Haka ko abin da shahi matsala ta ainihin bayani na rayuwar mutane ko tahiyar al'umma, idan aka zo aka ce misali za a bijire ma gwamnati, sai wani malami ya hito ya yi huɗu ba ya ce a shari'a bai halatta ba a yi hito na hito da gwamnati, sai a ce an biyo dare an bashi kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? An wayi gari hatta addinin mutane da imaninsu ana tugumarka, kuma mutum ba da wata hujja wadda zai iya bayarwa cewa an baka kuɗi, ba da hujja. Amma kawai shi ne yake nuna mai ya za a ce kayi irin wannan jawabin ba wani abu aka baka ba. Ba kowa kuɗi ya sha kai ba a duniya. Dan baka san tarihin malaman musulunci ba ne shi yasa kake ruɗuwa. Akwai malaman da ko kuɗi ka ba su ba za su karɓa ba. Safwan ibn Sulaim yana masallaci yana ibada, sai ga sarkin musulmi Sulaiman ibn Abdul Malik, ko da ya zo sai ga kamar wannan bawan Allah da ke sallah ya sha bamban da mutane, ya ga alamun natsuwa da imani da tsoron Allah game da shi. Sai yake tambayar Umar na Abdulaziz, ya ce shi wannan wane ne? Ya ce ai wannan malam Safwan ibn Sulaim kenan. Ya ce iko Allah. Sai ya kira ɗaya daga cikin mukarraban shi, ya ce ka ɗauki dinari 5,000 ko dirhami 5,000 ka bashi, ka ce ya riƙe wannan a matsayin abin da zai zama mai guzuri wajen ibada. Shikenan ya zo isko malam ya gama sallah, ya ce mishi, ya ce ala gafarta malam, ya ce an aiko ni gurin kai. Ya ce meye matsalar ka? Ya ce ga dukiya shugaban musulmai ya ce in baka.
Ya ce ina ganin bacewa kai, ba guri na ya aiko ka ba. Ya ce a kai ne. Ya ce a ka koma dai ka je ka tambayo shi, dan ni ina ganin bai ma san ne ba. Ya ce to shi kenan. Ya hita ya tambayo shi, kamin ya dawo ya hita ya bar masallacin, bai tsaya ya karɓe su ba. Kuma tun da farko ya fahimci da shi ne, amma yaya zai yi kare ya karɓi wani abu? To wallahi har yanzu akwai malaman da ba su da kwaɗayi. Duk abin da kaji suke bayani tsakani da Allah, abin da suka ɗauka addini shine suke bayani. Da haka daina ɗaukan makanka zunubi kai ta tugumar waɗansu cewa kuɗi ake ba, har ma ka ji wai wawanci mutum ya ce ma wai Yahudawa ke fidan sanka. Shi yanzu ba Yahuda shi zai ba da kuɗi a zauna ana koya mutane Ƙur'ani da hadisi? Ba Yahude ha? Ba Yahude, abin bai karɓa hankali. Da haka to wannan ne yasa sai ka ga malamai da yawa yanzu takansu kawai suke. In ma wani abu ya taso na al'umma, sai ga mutum ya shiru bai magana, saboda me? Yana tsoron a rinka tugumar niyyar shi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su ji tsoron Allah su gyara a kai. Bai kamata ka rinka tugumar mutane sai in kana da hujja. In kana da hujja, wani malami ya karɓi kwangila wadda har gaban Allah za ka yi kawo hujja, to ka ce ya karɓi kwangila ba laifi ba ne, saboda kana da hujja. Amma dai zato, tsammani, kirdado, wannan zunubi kawai kake tara ma kanka. Sai a waye gari kana can kana zagin shi, lahira sai a zo da sallolinka da azuminka sai a kwashi a bashi ya ƙara yayi aljanna, kai kuma ka je wuta. To waye hasara? Kai ne kai hasara, kai ne kai hasara. Duk yadda al'umma ta lalace, akwai mutanen kirki a cikin kowa. A cikin shugabanni ana samun na ƙwarai, akwai lalaku. A cikin malamai akwai na ƙwarai, akwai lalaku. 'Yan kasuwa haka, akwai na ƙwarai, akwai lalaku. 'Yan boko akwai na ƙwarai, akwai lalaku. To me yasa kake hukunta mutane gaba ɗaya? Zalunci ne kawai da lalaci. Kuma wani lokacin ma abin da zai baka haushi, zagi wannan na uwa da uba za ga mutum yake malamai. Shiga Facebook ka ga mamaki, malami zai zauna ya yi jawabi, ya ka ayoyi, ya ka hadisai, kawai wani ya zo ya rubuta mai ɗan iska malami, ko wani ya rubuta mai wawa, wani ya rubuta mai sakare. Shi wanda ya zagi malamin nan, ƙarshen ta in ka bincika wallahi bai ika fatiha daidai. Amma shi kuma wannan ya zauna ya bayar da rayuwar shi gaba ɗaya. Yana iya zuwa kasuwa amma bai zaɓi kasuwar ba. Yana iya zuwa yi karatun boko amma bai zaɓi wannan ba. Yana iya zuwa yi aikin hannu, bai zaɓi wannan ba. Ya bayar da lokacin shi don karatun addini shekara 10, 20, 30, wani ma sama da haka. Kuma ya zo ya zauna yana karantar da al'umma. In baka karɓa baka ki karɓa ka huce. Amma mutumin da bai ma san an yi ka a duniya, ka ɗura mai zagi kai gaba, kai kana tsammanin kuma Allah ya barka? Ba za ka zalunci mutane Allah ya ƙyale ka ba. Haka kawai dan dai mutum ya yi bayanin da bai yi ma ba, shikenan sai ka ɗura mai zagi kai gaba. Wannan ba tarbiyya ba ce. Kuma ko kai da ba kowa ba, in wani ya ganka haka kawai kana ta ya ɗaga ma hannu sai da kawai wayo ya ɗura ma ashar, za ka ji daɗi? To wannan duk yana daga cikin lalaci wanda mutane suka ainihin lalace waɗansu daga cikinsu, sai dai Allah ya gyara. Wa an Bahz ibn Hakim, an karɓo daga Bahz ibn Hakim, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, annahu qala, cewa yana cewa, ya Rasulullah, ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya ce man abarru, wane ne zan yi wa da'a, wato wahi cancanta in mishi alheri? Qala, ya ce ummaka, ya ce mahaifiyarka. Qultu, ya ce sai na ce, summa man, sa'annan wa? Qala, ya ce ummaka, mahaifiyarka. Qultu, ya ce sai na sake cewa, summa man, sa'annan wa? Yace ummaka, har yanzu dai mahaifiyarka. Qultu, ya ce sai na ce, summa man, sannan wa kuma? Yace abaka, babanka. Summa al-aqrab, sannan wanda yake kusanci gare ka, fal aqrab, sannan mafi kusanci. Rawahu, akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da al-Imam Tirmidhi, wa hassanahu, Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyaukyawa. Wannan hadisin yana nuna cewa iyaye suna daga cikin wanda suke bin mutum haƙƙi, amma su ma a tsakaninsu haƙƙin uwa ya yi girma saboda haƙƙin uba. Tunda sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya kira uwa har sau uku, sannan ya kira uba a mataki na huɗu. To amma ka ka kalli rayuwarmu yanzu, akasin haka ake gani. Uba sai ya tattare ko ina, sai ce ai ɗana ne, ɗanki ne ko nawa.
Ka san daga cikin rashin adalci wanda mu maza muke yi ma mata shine ɗa in ya zama na ƙwarai naka ne, in ya lalace kuma na matar kai, ko ba haka ba? Da yaro ya yi lahi sai ce kin ga ɗan kiɗin nan, kin ga yanzu bai jingina maka shi ba ɗan shi ba ne, ɗan kiɗin nan, ɗan kiɗin nan duk ke kika lalata shi. Amma in ya za abin ƙwarai wanda kowa na yabo, to sai ce ai ɗana ne. Yawa yana ƙasar waje in yayo aike aka ce to shikenan ga jika 300, hajiya ta ɗauki 200, kai kuma tsoho ka ɗauki 100, duk sai ya mamaye. Wani lokaci ko ba a raba ba, bai rarrabe ma ya aiko, in ta ce to a bani na, sai ce a ɗanki ne ko ɗana? Ba haka ba ne da Allah, haka maza ke yi. Ka wannan kun ba adalci ba ne. Hasuli ya kamata ma in za a aike, in aka aiko ma 200, to ita aiko mata 600, saboda etap uku ne tsakaninku, dan ta hika wahala ta wani ɓangare a kan shi, ita ɗauki cikin. Kai iyakacinka kawai kallo yan ɗauki ciki, baka san me ke faruwa ba. A kasa kwana da amai da laulayi da wahalhalu, iyakacin in ka wahala aljihunka ne zai wahala. Haka da ko ba haka ba? Yan ce ba lahiya ka sai magani, amma kana gefe kana kallo. Wani ma in yaga ta cika kwana kwana, rashin lahiya yayi yawa, kamin ka ce me ya karo wata. Ha? Duk muna aikin mu ne aiko wannan maza ko ba ma yi haka? Yawwa, ba haramun ne baka yi auren, eh, ba haramun ba ne. To amma in mutum ya ga cewa haƙurin na hushi ba, sai ce a kawai shi ba zai iya wannan wahala ba. Kun sa akwai wanda har doka suke sa ma matansu, su ce tun da in kin aihu da ciki yayi nisa, akwai alaƙoƙin da ke tsayawa, to yanzu ba za ki sake aure ba, za ki sake aihuwa ba sai na yi aure. Shi ta kan shi kawai yake. To kaga in ta yi ta wannan wahalar har ta zo ta aihu wata 9, to kuma daga radda ta aihu ba wai ta gama wahalar ba, to salon wahalar ne zai sakewa. Wani lokaci musamman in an samu ɗa ko yarinya mai kuka, in dai ba yaron nan yayi kwana ba, ita ba za ta yi kwana ba. Amma daga cikin maza za ka samu akwai wanda in kuka yayi kuka sai kaga ya sha ɗan lifi kuɗin shi ya koma yamma, ce yaron nan naki ya hana mutane kwana. Ko ya ƙurya in suna veranda, in suna ƙurya kuma shi ya dawo shi. Duk maza na yin haka. Da haka ita ce ba za ta yi kwana ba sai ya yi kwana. Amma kai in ka ji ka matsi ka ce ɗan nan naki ya hana mutane kwana, yaro bai kwana, kaza kaza kaza, ya tahoda sai ya koma gehe. In dai kashi, in yayi kashi ita ke wankewa, in yayi amai ko tumbuɗi duk dai ita ce. Haka za ta yi ta renon shi sai ya girma. To kuma da ya girma ya zan abun ƙwarai, duk sai ka tattaye ko ina, ce ai ɗana ne, shari'a ma ɗa na uba ne. To bai halatta ka ainihin ƙuntata ma uwa akan 'ya'yanta. Wani lokaci za ka musamman an samu rabuwa, sai ga wani in ya amshi 'ya'yan ko ziyara bai bari su je gurin uwar. Kuma daga cikin miyagun ɗabi'un da akwai wanda ya kamata mutane su yi hattara da su, matsalar ka da matarka ba ta shahi 'ya'yanka ba, kuna tare ko kun rabu. To sai ka ga akwai wannan daga ɓangaroruwan duka guda biyu, ɓangaren mata da ɓangaren maza. In ta rabu da uban yara, in yaran na gurinta, to kullum sukar ubansu take. Ko wani ya kuskure sai ta ce wanga wanga ubanka ka hito, wannan uban shi hito. Shi ma in 'ya'yan na gurin shi da wata ta yi layi zai ce wannan da halin uwarta ne, ni dai ban wanga daga uwarta ɗauko shi. To sai a wayi gari wanda ya riƙe yaran cikin biyu ɗin, kamin yaran su girma ya sa sun tsani ɗayan, wanda wannan kuskure ne. Kun rabu, eh, to tai harkokinta kai naka. ‘Ya'yanka suna nan a matsayin ‘ya'yanka, ‘ya'yanta na nan a matsayin ‘ya'yanta, kada ka shigar da matsalar ku a tsakaninsu. Babul hadana, babin da yake bayani game da alhadana. Idan aka ce hadana shine reno, a riƙe yaro a rene shi, a kula da shi da sha'anukan shi. To wannan babi galibi inda yake zauwa bayan rabuwa aure, wane ne yake da haƙƙi ko ‘yancin ya riƙe yaro? Abadai wanda yake sananne na farko shine idan an rabu da mace, in tana shayarwa, to dole za ka biya ta haƙƙinta na shayarwa.
In kuma an yaya yaro, to da abin da ya shahi cin yaron nan da shan shi da kula da lahiyar shi yara ta yi a wuyanka. Wannan asuli kenan. Wa an Abdullahi bin Amr, an karɓo daga Abdullahi bin Amr, anna imra'atan, cewa wata mata, qalat, tace ya Rasulullah, ta zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam, tace ya manzo Allah alaihi salatu wasalam, inna ibni, tace wannan dan nawa, kana batni lahu wi'an, ciki na ya kasance mazubi gare shi. Alwi'a asali shine mazubi wanda ake saka wani abu a ciki. Ma'ana abin da take nuhi, cikin nan nawa a cikin shi yaron nan ya zauna. Wa thadyi lahu siqa'an, sannan kuma nono na ya zamanto mishi mashaya, kamar salkar da yake sha da ita, wato take shayar da shi. Wa hijri lahu hiwa'an, sannan kuma cinyoyi na ka tattaru na kenan sun zamanto mai hiwa'an, wurin da yake tattaruwa a ciki bayan na aihe shi, tun daga ɗora shi ta rungume shi ta zamanto ta tattara shi a ciki. Sai ta ce wa inna abahu, kuma lalle wannan yaron uban shi tallaqani, ya sake ni. Sannan bayan ya sake ni, wa arada an yanzi'ahu minni, kuma yana son ya hizge yaron daga gare ni. Kun ga sai ta yi aiki da mai annazu. Idan aka ce annazu shine hizge abu, ba da wasa ba kenan. Ba ta ce ba fa arada an yaqbalahu ko an ya'khudhahu, ba ka a so ne yake ya kwata. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce anti ahaqqu bihi, ake kika hi cancantar riƙe wannan yaron, ma lam tankihi, matuƙar dai baki aure ba. Rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wa sahahu al-Hakim, al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana karantar da mu ababe kamar haka. Abu na farko, idan mutum ya saki matar shi, matuƙar dai yaron nan yana cikin halin da bai wadatu ba daga uwar, to uwar ta fi kowa cancantar riƙe shi. Misali, yana shan nono, to kaga a wannan lokacin uwar ita ta fi kowa haƙƙin riƙe yaron. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa duk lokacin da yaro yake wurin uwa ko yarinya, da zaran ta yi aure, to auren nan na yanke mata haƙƙin ci gaba da riƙe yaron, saboda yanzu za ta shi sabon gida, ba lalle ba ma ne mijin ya ci gaba da yaddar a karɓi wannan yaron a zo da shi gidan shi. Duk da malaman musulunci na tattaunawa da aka ce in ta yi aure ba ta da haƙƙin riƙe yaro, da an ɗaura auren ko sai ta je gidan miji, tunda ana iya ɗaura auren amma ba ta tattare gidan mijin ba. Ta yi mijin misali yana wata ƙasa, ya aure ta bai ma zo ba, za ta iya ci gaba da riƙe shi ko kuwa a'a? Abinda zahirin hadisin yake nunawa, wanda ita ce magana ingantacciya, da zarar an ɗaura aure to haƙƙinta ya yanke, sai dai in mijin ya ga dama ya bar mata yaron saboda wancan mijin sabon ya yarda a ci gaba da riƙe shi. Wanda galibi ma namijin da zai aure ta bai cika yadda da wannan ba. Namiji bai cika yadda ba ga yaro uban shi da rai a riƙe shi a gidan shi. Galibi maza ba su yadda da wannan. Ko marayi ma ba kowa ke iya riƙe shi ba. Lokacin da kake dan zawarcin nan kana son ka aura, za ka iya ta karɓan sharuɗan, amma da an zo an tare a gidan nan, yaro ɗaya nan, yaro biyu, wannan ya yi kuka, wannan ya yi ƙara, sai ga sannu sannu waɗansu daga cikin mutane su fara tsanar yara. Mun sha ganin irin wannan a babin sulhu game da masu aure. Aka samu mutum da kai zai ce eh wallahi da farko na yadda ta kawo yaran, amma dai daga baya gaskiya na ji ban iyawa. Sai ya ce daga baya ya ji bai iyawa. To da haka, Na'am.
Akramakallah. Duk namijin da ka ga ya rabu da mace ya bar mata ɗa, bincika namiji.
Na'am.
Ba ni bari ɗana gidan wani ƙato.
Akwai masu yin irin wannan, wani bai damu ba.
Wannan Na'ima, wannan da ka gane ta, wannan da na amshe ta kwakwa tana shan nono, ga tana yanzu ta girma, miji ne ta kaso.
Lalle ba, Allah ya sa albarka. To gaskiya wannan ne ya kamata ka'ida. Matarka ta yi aure, ka amshi 'ya'yanka, shikenan, wannan shi ne ka'ida. Amma ga misali in mutuwa ce, in mutuwa ne abin ya yi sauƙin fahimta.
Saboda a ce kana da rai. Kun san akwai tsakani da Allah, akwai cikin maza masu wani wawan tunani, in ya saki mace da ita da 'ya'yan biyu ya sake su. Akwai masu irin wannan ɗabi'a cikin maza. Za ka samu ya auri wannan ya sake ta, ya barta da ita da 'ya'ya. Ya auri wannan ya sake ta, 'ya'yan shi na can, 'ya'yan shi na can, bai damu da cin su ba ko shan su ko tarbi. Wannan lalaci, wannan lalaci. Sai ran da suka girma suka zama wani abu, sai kuma ka zo ka ce 'ya'yana ne. Haka ne ko ba haka ba? Eh, wannan lalaci ne. In ka rabu da ita, to ɗanka ko ‘yarka nauyinsu na wuyanka, ba wai ka bar musu ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da dai wannan hadisin yake karantarwa. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna imra'atan qalat, cewa wata mata tana cewa, ya Rasulullah, tace ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, inna zawji yuridu an yadhhaba bibni. Tace wannan dan, wannan mijin nawa yana son ya tahi da ɗana. Wa qad nafa'ani, alhali yaron nan ya unhwane ni, shi ke mai yan hidindimu da ɗawainiya. Wa saƙani min bi'iri Abi Inaba, shi ma ya shayar da ni daga ruwan rijiyar baban Inaba, wato shi ke zuwa mata ɗaukar ruwa. Faja'a zawjuha, shi kuma mijin sai gashi ya zo. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya gulamu, ya ce ya kai wannan yaron, hadha abuka. Zai ba yaron zaɓi, ya ce ga babanka, wa ummuka, ga kuma mahaifiyarka. Fa khudh bi yadi ayyihima shi'ta, ka kama hannun wanda kake son ka bi. Fa akhadha bi yadi ummi, yaro sai kama hannun uwa tai, fantalaqat bihi, sai ta tafi da abunta. To shi kuma wannan hadisi ya sha bamban da wanda ya gabata. Shi wanda ya gabata ana magana kan yaro ko yarinya tana cikin halin buƙatar uwa, tana ƴar ƙarama ko ɗan ƙaramin nan. To amma in yaro ya kai inda yana bambance ababe, kamar ya kai shekara 7, to idan uwar da uban za a kalli halinsu. Idan ɗaya bai cancanci ya riƙe ba, to nan ba wata shayayya, kawai sai a ba wanda ya cancanta. Misali, uba ne maragaici, ba ruwan shi da yaron, ko ya riƙe shi mashayi ne, ɗan tasha ne, ba shi da kanshi bai kula da kanshi balle kula da wani. To a nan sai a ba uwa shi, ba zan a ce aka zaɓi guda. Ko kuwa ita uwar mutumiyar banza ce, wala Allah ma fajirci da fasikanci ya sama uban ya rabu da ita, to kaga ba za a bar mata yaro ba shi ma ya lalace. To amma inda ake maganar a ba yaro zaɓi a nan shine uban mutumin kirki ne kamili, zai iya kula da yaron, uwan ma mutumiyar kirki ce kamila da kamala ta ɗan adam, to nan sai a ba yaro zaɓi. An gane wannan? Fantalaqat bihi, sai ta da shi. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'atu, da malaman nan guda huɗu, wa sahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ingantar da wannan hadisi. Kuma wannan hadisi da yawa daga cikin malamai suka ce ana magana ne kan yaro wanda yake namiji. Yawa, amma in mace ce, da yawa cikin malamai sukan ce akan bar ta gurin uwarta sai ta kai aure. Wani ma su ce sai an ɗaura auren sannan ta zama taka. To kuma an ɗaura aure ya za ta zama taka? Suka ce a tana can gidan miji, amma a matsayin in ma wani abu ya faru gurin ka za ta yi. Saboda me? Sukan ce ya mace ta yi buƙatar uwa sama da yadda take buƙatar uba, musamman abin da ya shafi tarbiyya na lamurran mata da abin da ya kama da wannan. Amma wannan duk ana magana a yanayin uwar mutumiyar kirki ce, kai ma uban ka gamsu da ita, kai ma uban mutumin kirki ne, nan ne ake wannan magana. Amma in ya zamanto akwai saɓani, an kasa tantancewa, to wannan yana koma ga alƙali, sai a je wurin shari'a, shi alƙali sai ya dubi wa zai ba ita, to sai ya ainihin bashi ita. Yana fatan dai an gane bambancin mas'alolin. Wa an Rafi ibn Sinan, an karɓo daga Rafi ibn Sinan radiyallahu anhu annahu aslama, Rafi dan Sinan ya musulunta. Wa abat imra'atuhu an tuslima, matar shi sai ta ki musulunta. Yanzu ga uba musulmi, ga uwa kahira. Fa aq'ada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-umma nahiyatan, sai annabi alaihi salatu wassalam ya aje uwar yaron ta tsaya wani ɓangare, wal aba, shi kuma uba, nahiyatan, aka aje shi wani ɓangare.
Wa aq'ada as-sabiyya bainahuma, sai ya aje yaron tsakiyar su. Sai zamanto an ba yaron zaɓi kenan, tunda ya ɗan yi yana tantance ababe, yana da wani, kamar da muka karanta bai cewa in yaro yana da girma aka samu rabuwa za a ba shi zaɓi. Famala ila ummihi, sai ga yaro zai karkata ya wajen uwa. Faƙala, sai annabi ya ce: Allahumma hdihi, Allah ka shiryar da wannan yaron. Famala ila abihi, sai ya dawo ya karkata wajen uban shi. Fa akhadahu, sai uban ya ɗauki abun shi. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wa sahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ainihin ingantar da wannan hadisi. To wannan hadisi abin da yake nunawa, in dai aka samu rabuwa saboda kahirci da musulunci, to in dai yaron ƙarami ne, abin da yake dacewa in yana cikin yanayin karamcin da bai wadatu daga uwar ba, abin da ya shafi ciyarwa da shayarwa da wanda ana iya bar ma uwar shi. An fahimci wannan? Amma in ya ɗan taso ya soma wayo, to wannan malamai suna saɓani a kan shi. Saboda me? Wani daga cikin malamai suna raunana wannan hadisi, ce hadisi ne da'ifi, ba ta yiwa a baiwa kahira rikon musulmi bayan an san zai karkata ya zamanto kahira, ya zamanto kahiri. Shi yasa al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad a mazhabar su cewa ita uwa kahiri ba ta, uwa kahira ba ta da haƙƙin riƙe yaro. To ko da an bata yaron saboda ƙaramci, lura da cewa dai uwa ce, to da ya kai matakin da ya fara tantance ababe, to a karɓo shi saboda kai ya zamanto ya yi ridda. Wa anil Bara ibn Azib, waɗansu malamai kuma suka ce a hadisin ya inganta, amma shi yaron karan kanshi da farko bai musulunta ba ne. An fahimta? Suka ce abin da yasa suka ce bai musulunta ba, tunda annabi ya tsaya ba za da abin nan ba da zaɓi, inda musulmi ne da ba zai ba da zaɓi ba, amma tunda ya lura cewa yaron ya karkata ga uwar har a addini, to sai ya aje shi tsakiya, sannan kuma sai ya mai addu'a, sai ya sa ya zamanto ya bi uban. Wa ali Bara ibn Azib radiyallahu anhu, an karɓo daga Bara ibn Azib, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam qada fi ibnati Hamza, yayi hukunci game da diyar Hamza, li khalatiha, ya ce a ba ya uwar ita. Asali wannan diya ta Hamza mutane saɓani suka yi akanta. Ali bin Abi Talib ya ganta, mun karanta wannan umda in ba manta ba. Ali bin Abi Talib da ya ganta ya ce wannan yarinyar 'yar ɗan uwan babana ce, da haka ni zan riƙe ta. Shi ma Ja'far ɗan uwan Ali bin Abi Talib ya ce a'a, ya ce yarinyar nan ni zan riƙe ta, ya ce saboda hujja biyu: babanta da babana wa da ƙane ne, sannan kuma ƙauna uwarta ni ke aure da ita. An fahimta? Shi kuma Usama ne ko Zaidu, shi ma ya zaburo ce a, ya ce ai ubanta shi ma matsayin ɗan uwa yake gare shi. To kaga wannan a duniyar mutanen kirki kenan. Mutum ya mutu ya bar ya, kowa yana son ya riƙe ta, saɓanin irin wannan zamanin da muke rayuwa. In kaga ana waso sun 'ya'yanka, to ka bar tsaba a ƙasa. Amma in dussa ka baro, to gudu galibi mutane gudu suke. To shi ne annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce a wannan yarinyar dai za a bayar da ita ga ƙaunar uwarta. To sai zaman ta zo gidan Ja'far, tunda Ja'far shi yake aure da ƙaunar uwarta. To shi ne yake cewa annabi alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam qada fi ibnati Hamza, yayi hukunci game da sha'anin yar Hamza, li khalatiha, ga ainihin yar uwan mahaifiyarta. Wa qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce al khalatu, ƙaunar uwa ko ya uwa, bi manzilatil ummi, a matsayin uwa take. To kaga wannan hadisi yana nuna me? Idan aka zo babu uwa, ana son a riƙe yarinya ko yaro, wanda ya cancanta ya riƙe da shi ne ƙauna uwa ko ya uwa, ba uba ba ha. Mutane suka ce shari'a saɓanin hankali ko yawwa. Misali kana da mata sai ta rasu, kai yanzu baka da mata, ko ku kana da ma mata, ka yi sabon aure, da a baka ɗan nan ka riƙe ta ya zamanto Matarka ce za ta riƙe ta. Da a bayar da ita ga ƙaunar uwarta ko ya uwarta, a hankalce cikin bidin wa zai riƙe ta da kyau? Ƙaunar uwa. Shi za sai shari'a ta ce a bata ita. Sai dai in ya zamanto ita ƙaunar uwar ko ya uwar mijinta ya ƙi yadda, to tunda ya ƙi yadda nan yanzu ba yadda aka iya. Amma da in dai zai yadda, to a bayar da ita nan ta fi samun kula, musamman irin wannan zamani wanda mata sun riga sun binne makansu cutar kishi wadda ba ta da ma'ana. Za ka isko mace ce an auro ta, bayan ma matarka ta rasu ka mota, amma har bayan ta mutu kishi take da ita, bata ma isko ta ba. Shi take kawai wannan in ta kula da su 'ya'yan wani ne. Wannan mugun tunani ne da ya kamata mutane su canza su. Mutane da yawa kishiyoyin uwayensu da suka riƙe sun unhwane su. Mu mun rayu da abokin da ya rasu yanzu, Allah ya ji kanshi ya mishi gafara. Duk tsawon rayuwar da muka yi, an jima shekaru sun yi 7 muna tare, wanda take riƙe da shi ni ban san cewa ba mahaifin shi bace. Sai wata rana haka cikin wani yanayi ana tattaunawa sai na fahimci cewa shi ba uwar da ta aike shi bace, kuma kishi ya uwar shi ce ta riƙe shi. Kuma duk abin da ake ma uwa ba wanda bai mata ba, sai wanda ya karhin shi. Kenan wannan mugun tunani ne wanda kake samu a cikin ma ce dan wani ba ɗani ba. Dan wani nawa suka zamanto 'ya'ya? Akwai wanda ma yadda suka unhwani kishiyoyin uwayen nasu, uwayen nasu ba su unhwana da su ba. Dan uwar tun yana yawo ta mutu, bai maganta balle unhwane ta. Sannan suna manta ladan riƙe maraya da alherin da ke ciki. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ana wa kafidul yatimi ka hataini fil janna. Ya hada hannayen shi guda biyu da manuniya da na tsakiya, ya ce da mu da mai kula da maraya haka muke a aljanna. To me yayi wannan falala? Amma sai ka samu ana musguna ma yara. Abinda in ƴaƴanta ne ba za ta saka su ba, to sai a sa dan marayi. Duk wani wahalar gida da walakaici da kaskanci, ba a bashi abincin ƙwarai, ba a mai sutura mai kyau, duk wani aiki na wahala, je ka niƙa, je ka kaza, komai shi ke. Wani lokacin ma in yana karatu ma sai a hana shi karatu, a ce zo ka yi kaza. Kuma sai ka ga Allah da iko shi, duk wannan kaskancin sai ga gudan gidan kuma shi ɗaya zan wani abu. Sai a waye gari shi ɗin dai shi Allah ya ɗaga. Wannan tun da an yi tallelen su, daman galibi ɗan lele mara gaici yake zama galibi, sai dai ya ta guma ma uwayen bakin ciki da tashin hankali. Wancan ɗin da aka tsana aka wahalar da shi kuma gashi ya zan mutum. Kuma daga baya ya zo ya ba su kuma su amsa a kumyace, haka ɗin za su karɓa. Ba a ce a to ai tun da kai mun ma walakaici yanzu ba mu san alherinka, a guje suke amshewa. Wa akhrajahu Ahmadu, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi min hadisi Ali, ta hanyar rawaito shi daga Ali bin Abi Talib. Kaga Imam Bukhari ya rawaito shi daga Albara ibn Azib, shi kuma Imam Ahmad ya rawaito shi daga Ali bin Abi Talib. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wal jariyatu inda khalatiha, yarinya ana bayar da ita ga ainihin yar uwan mahaifiyarta lokacin da babu uwan nan. Fa innal khalata, dan ita yar uwar uwa, yau uwa ko ƙaunar uwa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce walidatun, a matsayin uwa take ita ma. Shi yasa bai halatta ƙaunar uwa ko yan uwa mutum ka rinƙa mata walaƙaici, saboda a matsayin uwa take gare ka. Ko da yake ma zaka ga al'adance galibi mutane suna cewa dangin uwa sun hi son ka sama da dangin uba. Ba a cika samun matsala tsakanin mutum da dangin ta ɓangaren uwar shi ko. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Abu Hurairah, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wasallam yana cewa idza ata ahadukum khadimuhu, idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amin, idan ɗayan ku dan aikin shi ya zo mai da abinci, fa in lam yujlishu ma'ahu, to in dai baka zaunar da ɗan aikin nan naka ba ku ci abinci tare da shi, to falyunawilhu luqmatan, ka bashi ko da loma ɗaya, aw luqmataini, ko loma biyu. Muttafaqun alayhi. To ga wannan hadisin shi kuma yana nuna ladabin mu'amala da masu yi ma aiki a gidanka. Misali, a gidanka ne an yi dahuwa, ko watakila ma ɗan aikin ko 'yar aikin ita ta yi dahuwa, dahuwa mai kyau mai daɗin ci. To kawai sai mutum ya ce a kwashe mai, a zuba mai a kwano, sai ya canye, ya lashe hannu, ya wanke.
Ga wannan bai dace da tarbiyyar musulunci ba. Abin da ya yi kyau, ka kira shi ka zaunar da shi ya ci ka ci. In ka ji cewa ba za ka iya yin haka ba, to a samu ɗan guri a ɗiba mai shi ma ya taɓa. Ai mutane na cewa a al'ada sukan ce lil'aini haqqun, ido na da alhaki. Ko ka aiki yaro ya je su ma ababe masu kyau, yana kallo yana haɗiyan miyau, ka canye. Wannan keta ce, wannan keta ce ai. Ko wani in ya zo misali ya shigo gida ya kawo ababen marmari, sai ya raba ma kowa a gidan, sai ya ƙyale 'yan aikin. Kaga duk wannan bai cikin mutunci. Kamar yadda muka gayi ko da a darasin jiya cewa ɗan aikin nan kawai a yanzu ne yake ɗan aiki a gabanka, a gaba san me Allah zai mishi ba. Da haka sai ka mutunta shi, kuma kai ma baka san yadda ƙarshen ka zai zama ba. In kana kyautata wa mutane, to kai ma Allah sai ya sa a rinka kyautata maka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma bayin Allah da ke rayuwa a ƙasa, shi ma Allah sai ya tausaya muku. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito wannan hadisi na Abu Huraira, wal lafzu lil Bukhari, lafazin kuma na al Imam al Bukhari ne. Bayan wannan sai ce an Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa uzzibat imra'atun fi hirra, an yi ma wata mata azaba saboda mage, saboda Musa kyanwa. Sajanatha, ta ruhe ta, ta sa ta kurkuku, hatta mata, sai da ta mutu. Wato ta kama magen ta yi laihi, ta yi mata ko wani kuskure ta yi mata, sai ta kulle ta a wani guri, ba ta ba ta ci, ba ta ba ta sha, hatta matat, sai da ta mutu. Fa dakhalatin nara, sai Allah ya shigar da ita huta, fiha, saboda dalilin wannan magen. La hiya at'amataha, dan saboda ita bata ciyar da ita ba, wa saqatha, kuma ta shayar da ita, bata ciyar da ita ba, shayar da ita ba. Idh hiya habasatha, lokacin da ta riƙe ta kenan, da ta riƙe ta ɗin nan ta hana ta hita, to da ta ciyar da ita ta shayar da ita, to a haka ba ta da laifi. Wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashil ard, kuma ita bata sake ta ba ta ci ma kanta ƙwarin ƙasa, saboda akwai dabbobin da an sake su, su da kansu za su yi ma kansu harauta, kamar mage. To in ka kuble irinsu, ko kuma misali yanzu ka ɗauka tantabaru, ko in ka ɗauka misali sauran dabbobi dai, duk dabbar da in an sake ta za ta iya farauta ta kamo ƙwari ta ci, to in dai ka tare ta daga wannan, to dole ka ciyar da ita. Kuma kun ga wannan ya nuna muku cewa a musulunci har dabbar ka wajibi ne a kanka ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Kuma kin ciyar da ita da shayar da ita ɗin nan, akan wannan Allah zai yi maka azaba. Kuma wannan na nuna maka cewa musulunci ya riga bature kula da haƙƙin dabbobi. Duka duka ƙungiyar da aka fara kafawa a ƙasashen Turawa mai kula da haƙƙin dabbobi, 1824 aka ƙirƙiro ta, 1824. To Annabi kuma alaihi salatu wassalam a wannan alisahin Turawa a ƙarni na bakwai aka ainihin aiko shi. To 1824 kuma ƙarni ne na goma sha nawa? 19. Daga ƙarni na bakwai Annabi ya yi bayani alaihi salatu wassalam, su sai da aka zo na 19 hankalinsu ya kawo. To kaga shi yasa wani malami ya tattara hadisai ya ce al-arba'una fi huquqil haywanat, hadisai 40 masu bayanin haƙƙin dabba, dabba da ba ɗan adam ba. To kaga in ya zamanto zaka azabtar da dabba dalilin wannan Allah ya ƙona ka, to me kake tsammani in kai ma ɗan adam? Tsage Annabi alaihi salatu wassalam, shaidu Annabi ya ga wani yayi majaki a huska, ya ce Allah ya la'anci wanda ya wannan aikin. Huta da ake huddawa, shari'a ba ta yadda a hudda ta ga huska ba. Dabba, dabba Annabi ya yi ya ce wanda ya wannan Allah ya la'ance shi. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya taba ganin wani samari wanda yake da wata dabba wanda ya cutar da ita, ta wahala kuma bai kula da ita. Annabi ya mishi wa'azi, ya ce ka ji tsoron Allah game da dabbarka, alaihi salatu wassalam. Sannan kuma wannan ya nuna cewa dabbobi wanda suke ba najasa ba, ko kuma dabbobi wanda suke shari'a ba ta hana riƙon su ba, ba laifi mutum ka riƙe su. Kamar irin me ake cewa mage, ai mun karanta da ku a farkon Bulugul Maram, Annabi alaihi salatu wassalam ya cewa mage ba najasa ba ce, tana daga cikin dabbobi da suke kai da komowa a cikin mutane. Amma akwai dabbar da shari'a bata baka izinin ajiyarta ba, kamar kare.
Eh, kama haka kawai ka aje kare, to kullum sai an cire ma ƙiratu biyu na lada, kullum ƙiratu biyu. Sai in ya zama to karen nan na horauta ne, to wannan an baka dama. Ko kare ne na kiyo, wasu wani lokaci makiyaya suna aiki da kare, ko kare wanda ke kulan ma da gona mai maka gadi, amma haka siddan kai ta kiwon kare, to wannan sai dai ka rage ba kanka lada. To abun bakin cikin ma wani lokaci masu ajiyar karen sai ka isko wani daman ko ibadar bai damu da ita ba. To kai baka da malar da za a ɗebe ma, to mi za a yi maka? Zunubi za a yi da jibga ma. Yanzu kai yamman garin nan za a ga matasa sun samu wannan yayi kiwon karnuka, ga suna ta sai ka ce mawarauta, karnuka na biye da su. Inda wannan kuskure ne, bai dace ga musulmi ba. Wallahu ta'ala ala wa alam.